Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin rahoton namu na yau za ku ji yadda dubban musulmai 'yan Najeriya suka ringa cincirindo a bankin nan na Polaris domin dai a rufe musu asusunsu kuma a ba su kuɗaɗensu da ke cikin asusun. Wannan dambarwa ta samo asali ne sakamakon wani takunkumi da kuma hana musulmai gabatar da ibadar ranar Juma'a da bankin ya yi ta cewa wato baya cikin kundin tsarin wato yadda ake gudanar da bankin. Don haka duk wanda ya ƙara zuwa masallacin Juma'a to ya sani cewa za a ɗauki mataki a kansa ta hanyar saƙon imel na kanta kwana da aka tura wa dukkanin ma'aikatan, musamman musulmai, wanda hakan ne ya saka aka samu zantawa da ɗaya daga cikin ma'aikatan bankin wanda ya nemi da a sake sunansa, wanda ya faɗi yadda al'amarin ya faru, wanda nan take bayan an sa abin a kafafen sada zumunta da kuma yaɗa labarai, nan take musulmai suka harzuƙa, domin umarni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala na cewa a je a yi sallar Juma'a, na dukkanin al'amari da kake na kasuwanci ko na duniya ka bar shi, da zaran an kira sallah ka je kuma ka amsa kiran mahaliccinka. Amma sai gashi su sun zo da wannan ka'ida wanda shauran bankunan ba su zo da shi ba, wanda hakan ya harzuka musulmai suke ganin wannan tamkar cin fuska ne ga addinin su na Musulunci da rashin martaba addinin su. Hakan ya saka suke bore wato na cincirindon wato dakatar da account ɗinsu, wato asusun bankin su na Polaris ɗin, akan dai wannan batu wanda babban al'amari ne a gurin 'yan uwa musulmai da ke faɗin duniya. Sakon imel ɗin da aka turo wa dukkanin yawancin ma'aikatu wanda ya jibanci wannan lamari, wato dai bankin ya yi ƙorafi da cewa wato da yawa daga cikin musulmai wanda suke barin bakin aikinsu, al'amura kuma su taɓarɓare a cikin bankin da nufin sun tafi sallar Juma'a. To haƙiƙa sun san ana samun matsaloli na barin guraren aikin da kuma barin kwastomomi suna cincirindo a cikin bankin. Don haka tunda baya cikin tsarin ɗaukar aiki na cewa sai wani ya je wajen wani ibada ko wata al'ada, don haka a bar shi a daina zuwa. Idan kuma mutum ya yi kunnen uwar shegu da wannan doka, to ya sani za a ɗauki mataki a kansa, matakin dai da ba a fassara ba, amma mun san ba zai wuce matakin kora ba. Wannan ne ya saka dai aka samu zantawa da wasu wanda al'amarin wato su ma suka samu irin wannan sako daga cibiyar bankin da ke can Lagos, wanda nan take al'amarin ya shiga cikin kafafen yaɗa labarai, wanda musulmai suke ganin lallai wannan ya tabbata cin fuska, wannan ya tabbata wato rashin bawa ɗan adam 'yanci, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya bawa kowane ɗan ƙasa wato damar yin addinin da ya ga dama da kuma damar wato yin dukkan wasu abubuwa na mallakar kadarori da kuma zirga-zirga a ƙasa. Amma me zai sa banki ya ce dokarsa ta fi dokar ƙasa? Wannan dai cin fuska ne. Sannan kuma mu idan muka duba addinance, al'amarin sallar Juma'a abu ne da ya zama wajibi, ya zama dole akan dukkanin musulmi. Me yasa ba za su duba wannan wajibcin ba akan rayuwar duniya? Lallai kam sun zo da babban al'amari. Zuwa yanzu dai ga dai kamar yadda kuke ganin cincirindon al'umma da kuma mutane suna nan suna ta freezing account ɗinsu, wato dai a rufe account ɗinsu. Kuma mun ga da yawa waɗanda manya-manyan mutane waɗanda su ma suka ba da gudunmawa wajen cewa su ma daga yau sun daina amfani da wannan bankin. Wannan dai al'amari dai abu ne da yake matuƙar faruwa wasu guraren, wanda za ka ga akwai wasu lokuta da ake hana mata saka hijabi ko wani abu makamantan haka a wasu ɓangarori da dama na ƙasar nan. Don wannan al'amari ne dai da yake faruwa, muka ce bara mu kawo muku wannan dalili domin dai mu ji ra'ayinku da kuma taku mahangar da kuma kallon abin ta fuskar da za a yi adalci. Shin wannan al'amari shin ya dace da abin da bankin suka yi? Sannan kuma hukuncin da al'umma suka ɗauka, musamman musulmai, na rufe asusunsu, su ma ya yi daidai da irin hukuncin da su ma suka ɗauka? Wannan dai kun san banki ba zai ci gaba da wanzuwa yadda ya kamata ba, domin dai al'umma shine banki. Asali ma akwai bankunan da ake iya ƙwace lasisin su idan har ba sa cika ƙa'idoji da kuma target da ake ba su. To kuma wannan target ɗin dai al'umma ne da suke zuba kuɗaɗen su yake ba da wato ba'asi ko kuma damar da ake kaiwa ga irin wannan mataki. To dai a yanzu za mu iya cewa Bankin Polaris yana fuskantar barazana na rufe asusu daga dukkanin wani musulmi da ke faɗin ƙasar Najeriya. Duba da wannan al'amari da suka aiwatar, muna fatan za su kalli al'amarin da idon basira domin ɗaukan matakin gaggawa, domin gudun kan garin neman gira a rasa idanu. Wannan dai kukan kurciya ne ga ma'abota hankali.